Wa yadullu alayhi, ya yi nuni a kan a cikin hadisi, kawai Jibrila, wani Jibrilu, anil malikin da zai kharaja, da mala'ikan da ya fito min wara'i bayan sa, ji Jibrilu ya ce: inna hadal malaku, wannan mala'ika, ma ra'aytuhu, ban gan shi ba, munzu tun da aka halicce ni, qabla sa'ati hadha, gabanin wannan lokaci. Wadalla ya yi nuni ala anna hadha hijab, cewa wannan hijabi lam yahtassa, bai keɓantu da zati ba. Wa yadullu alayhi qawlu Ka'ab, faɗin Ka'ab yana nuni akan sa a cikin tafsirin Sidratul Muntaha. Qala, ya ce ilai kayan da ilmul mala'ika, sanin mala'iku ya ƙare a Sidratul Muntaha. Wa inda a Sidratul Muntaha ne yajiduna, suke samun amran lahi, horon Allah, la yujawizuha ilmu, sanin su bai ƙetare ta. Amma qawluhu, cewa da yi allazi lirrahmana, wanda yake kusa da Rahmanu, wa yuhmalu, ana ɗauka shi ala hasbil mulafi, cewa ya lirrahmana, idan an ce abu kaza yana kusa da kaza, to abin yana da ainihi kenan. To can ya ce an ɗaukaka ni har na kusa da shafi sama, har na zo shamakin da yake jibanta Ubangiji Rahmanu. Sai ce to abin da ake nufi nan yana ganin yali arshen Rahamani ne, ba Rahamani ne ba, yana jikin al'arshin Ubangiji. Aw amran, ko wani horo ma, min azimi, da girman ayati, ayoyinsa, ayan mubadi ko mubalagha gayati ake ko ma'arifati ma'arifansu, min ma huwa, daga abin da yake alam mafi sani biyu da shi. Kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani da ya ce wasu anil ƙaryata, wasu anil ƙaryata, ka tambaya alƙarya, ai ahlul ƙaryati wal ira allati aqbalna fiha, ko lokacin da Annabi Musa da Annabi Yaqub ko suka dawo, ƴan uwansu suka ce ɗansa ya sata ba, suka ce wasu anil ƙaryata, ka tambaya alƙarya, wal ira allati aqbalna. To a nan ya za a tambaya alƙarya kuma an ce ka tambayi Zaria? Ai ba zai yiwu ba, sai dai ka tambayi mutanen Zaria. To Qur'ani ya faɗi wannan wasu anil ƙaryati, to shi ne daidai da yali rahmanu ɗin nan, yali arshar rahmani. Wakila an ce min wara'il hijabi, bayan hijabi, sadaka abdi, bawa na yayi gaskiya, ana kabaru. Wa zahiru, zahirin magana, annahu sama'a, ya ji kala fi hadal mawdid, a wannan wuri, kalam Allah ta'ala, walakin amma ya ji shi ne ta bayan hijabi. Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce: wa ma kana li basharin, bai kamata ga wani mutum, an yi kallimu kullahu, Allah ya magana da shi shi da shi ba, illa wahayin, sai wahayi, aw min wara'i hijabi, ai huwa, shi Allah, la yarahu, ba ya ganin sa. Ajaba basaruhu an ru'yati, ya sha maka ta ganin sa gabarin ganin sa. Bayan sahal qawli, idan magana ya inganta, bi anna Muhammadan, cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ra'a rabbahu, ya ga ubangijinsa azza wa jalla, fa ya tamilu, yana yiwa, annahu, cewa ya gan shi, fi gairi hadal mawrid, amma ba ta wannan siyaki ba. Amma da hada, bayan wannan hukumin ko kamar sa. Rufi al-hijabu, an sa an ɗauke hijabi, an basari, gabanin gansa, tara aure ya gan shi. Wallahu a'lam. Allah shi ne masa.
Na ga magana kai
Za mu dakata nan saboda muna da baƙi wanda suka kawo ziyara kowane shekara. Ɗalibai da suka zauna a nan kuma Allah ya yi suka koma gidajensu. Wasu sun zama limamai, wasu suna da makarantu, wasu kuma suna nan da ɗalibansu. To a kowane shekara sukan kawo ziyara ga raunin Shehu kuma su ziyarce mu, su jaddada ahadi da kuma godiya da Allah ya yi masu a ƙarƙashin wannan zawiya ta Shehu Abdulkadir.